Iran tana adawa ma da tsagaita wutar saboda ta san algarki ne, ba wani abu ne na gaskiya wanda Amurka take nufi. Kuma ka'idoji da suke ƙunshe cikin yarjejeniyar da ita Amerika ta shimfiɗa, Iran ba za ta bi ko ɗaya ba, Amerika ba za ta bi ka'idojin Iran ko ɗaya ba. To ta ina za a samu wannan matsalar? Kai ba za ka bi ba, ni ba zan bi ba. Ɓangarorin da muke yaƙi da juna, saboda tsabagen san zuciyar da yake tattare da tunanin Amerika shine Iran ita ta bi dokar, Iran ta girmama waɗannan yarjejeniyar da aka yi a tsari irin na matsaya da manufa ta irin mahukuntan Iran, 'yan juyin juya hali. Ba wani mahaluki a duniya da ni na yi imani wanda zai sa Iran ta watsi da shirinta na mallakar makamin kare dangi. Ƙasashen Larabawa na a maganar da nake gaya maka, ya kamata duniya su gane duk da irin asarar da suke tafka su kansu, har yanzu ba su kai kwanjin da za su bijirewa. Ni abin da nake kallon wannan yarjejeniya, idan ka duba ta fannin Isra'ila, duk abin da Isra'ila take a duniya a yanzu a Middle East, ba da goyon bayan kowa take ba, da goyon bayan Amurka ne. Yau inda babu goyon bayan da Amurka take ba Isra'ila, ba za su yi rawa gaban hantsi ba. Sun rena kowa a duniya, suna kallon cewa sun take kowa a duniya, sun kuma yadda za su duk abu wanda yake da alaka da tabara, su keta dokokin ƙasa, su keta dokokin diflomasiya. Ba wani tsari na dokar diflomasiyar duniya ko dokokin duniya da ake kira international laws ko conventions da ake faɗa irin na Geneva ko wani protocol da ake faɗa na diplomasiya, ba wanda Isra'ila take bi. Saboda haka wannan taro da ake akan maganar Lebanon, a lokacin da ake wannan taron Isra'ila bata daina kai hari ba. A lokacin da ake magana peace process, tsarin zaman lafiya da 'yan Falastinu da ita Isra'ila, Isra'ila bata daina kai hari ba. Isra'ila ita ce wadda take fara karya doka. Su abin da suke so a nan, in aka yi irin wannan zama, nauyin bin dokar ya kasance a ɗaya ɓangaren da suke yaƙi da shi. Yanzu ba maganar Lebanon ba ce ba? Ai Isra'ila da abin da ya faru kan 'yan Hezbollah da ke Lebanon, ai su abin da suke so, 'yan Hezbollah ɗin ne za su bi ƙa'idoji sau da ƙafa, amma suna kallo ita Isra'ila ba ta da wani abu da ya zame mata abin da ake kira binding obligation ta fuskar diplomasiya, wani abu da ya rataya a wuyanta su bi doka. To kaga in an yin, ba za a samu maslaha ba. Su za su karya dokokin nan. In sun karya waɗannan dokokin, ya kake tsammani ɗaya ɓangaren ya mutunta dokar? Kaga za a yi uwar watsi kenan. Dole ne taro 10, zama 10, tashi 10, a baran baran za a tashi. Kuma in ka duba Amurka, duk wannan maganar da ake da Iran, da maganar a daidaita, da magana a tsagaita wuta, duk ba shi ba ne. Ai kaga da farko ita Iran tana adawa ma da tsagaita wutar saboda ta san algarki ne, ba wani abu ne na gaskiya wanda Amurka take nufi. Kuma ka'idoji da suke ƙunshe cikin yarjejeniyar da ita Amerika ta shimfiɗa, Iran ba za ta bi ko ɗaya ba, Amerika ba za ta bi ka'idojin Iran ko ɗaya ba. To ta ina za a samu wannan matsalar? Kai ba za ka bi ba, ni ba zan bi ba. Ɓangarorin da muke yaƙi da juna, saboda tsabagen san zuciyar da yake tattare da tunanin Amerika shine Iran ita ta bi dokar, Iran ta girmama waɗannan yarjejeniyar da aka yi a tsari irin na matsaya da manufa ta irin mahukuntan Iran, 'yan juyin juya hali. Ba wani mahaluki a duniya da ni na yi imani wanda zai sa Iran ta watsi da shirinta na mallakar makamin kare dangi. Ita kuma JD Vance, mataimakin shugaban Amerika, yana faɗa yana cewa in wai Iran tana so a zauna lafiya tsaye da yaƙin, sai ta ɗauko ga baki ɗaya sinadaranta na ƙera makamai na ƙare dangi ta miƙa a Amurka, ta kuma yadda nan da shekara 20 ba za a ganta da tunanin sake ƙerawa ba. Har ma Trump yake cewa ai it's not enough, wannan ba shi ake magana ba, har abada ake so Iran ta daina maganar mallakar makamin ƙare dangi.
Zai yi kuwa?
Ba zai yiwu ba. Ai kaman ka ce raƙumi ne kake tunanin zai iya wuce ta ƙofa allura, ai ba zai yiwu ba. Yau an waye gari Amerika ba ta da nuclear bomb. Su suka fara gwada makamin ƙare dangi a shekara ta 1945 bayan yaƙin duniya na biyu. Rasha ta ƙera nata kuma ta gwada nata a shekara ta 1947. Birtaniya ta gwada nata a shekara ta 1952. Faransa ta gwada nata a shekara ta 1960. China ta gwada nata a shekara ta 1964. India ta gwada nata a shekara ta 1974. Pakistan ta.
Ta gwada nata a shekara ta 1998. Koriya ta Arewa ta gwada nata a shekara ta 2030, ta 2003 nake so in ce. To in ka duba a nan, wani abu ne wanda yake akwai tsabagen reni da son zuciya. Me yasa tunda babu wata doka ta hana a mallaki makamin ƙare dangi? Na sani lokacin da aka mallaki makamin ƙare dangi, an sanya hannu a yarjejeniya daban-daban wadda take da alaƙa da abin da ke kira Nuclear Non-Proliferation Treaty, wani tsari na yadda za a daƙile yaɗuwar makamin ƙare dangi. Ba dokar da ta ce a wargaza ko a lalata duk wani. Wace ƙasa ce aka ce sai ta lalata nata? Wace ƙasa ce aka ce ba za ta mallaka ba? To saboda haka wannan wani abu ne wanda ni nake ganin wani sabon wasa ne. Kuma shi Trump yanzu abin da yake gudu, jin kunyar duniya yake gudu.
A yanzu haka?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai inda ba dan jin kunyar duniya ba, gani zai yi idan ya ba da kai bori ya hau cikin gaggawa, America ta durƙushe a matsayinta na super power a duniya. Gudun wannan abin kunyar duniya, na faɗa a shirye-shirye da yawa irin wannan, na ce gudun abin kunyar duniya ya hana Donald Trump ya ba da kai bori ya hau. Su kuma mahukuntan Iran, duk wani ƙoƙari da za a yi, ko a je a kashe musu wani jami'in su, ko a kashe wani shugaba na wata ma'aikata, ko a kashe scientist masu bincike na kimiyya, ko a kashe waɗansu waɗanda suke da alaƙa da ƙere-ƙere da fasaha, ba zai iya sawa Iran ta canza matsayinta akan matsayin da take ciki a yanzu. Ina shakka.
To ga ana maganar tsagaita wuta ai, kana ganin zai yiwu a ce an tsagaita wuta tun da Lebanon da Isra'ila sun tsagaita wuta na kwana 10?
To ai wannan na Lebanon da Isra'ila, kar ka ɗauke shi da gaske. A yau ɗin nan ma da ake magana, a yau ɗin nan da ake magana, Isra'ila bata kai hari Lebanon ba. To yaya mutum, yaya ƙasar da ake maganar batun tsagaita wuta ake so a yi signing agreement, a sanya hannu akan wannan yarjejeniya? Ai duk irin bala'in hostility ɗin da ake da rigingimun da ake, kamata in ana maganar tsagaita wuta a lokacin a ga cewa kowane ɓangare ya sarara. To ya za a yi ka yadda a tunani irin na ɗan adam ana maganar tsagaita wuta, Isra'ila na kai hari a yau ɗin da ake magana? Ya za a yi a ɗauki kwana 10 ana tsagaita wuta? Ina shakka Isra'ila ba za ta iya tsagaita wuta cikin kwana 10 ba.
To a wannan yarjejeniyar, wani abu ne kake ganin duka ɓangarorin biyun ba za su iya cika ta ba, tunda kamar Iran da Amerika sun gajiya da wannan yaƙin duk su biyu?
A ba maganar ma gajiya ba. Idan ka duba za ka ga cewa a ƙunshi ita da babbar abin, ai ita Amerika duk wasu yarjejeniya da wasu ka'idoji da shimfiɗa, abu ɗaya ne ya fi damunta.
Menene shi?
Maganar mallakar makamin ƙare dangi ai shine dalili, essence, sassalar ma yaƙin. Yau inda Iran za ta fito ta ce to shirin nukiliya ne mun daina, ba za a ƙara ji ba, a yau za a tsaye da yaƙin. Amma ta ina su mahukuntan Iran za su yarda da wannan? Sannan kuma Amerika idan ta dage ta ce sai Iran ta yarda da wannan yarjejeniya cewa sai an daina, an yi watsi da shirin mallakar makamin ƙare dangi, to su ma ba za a daina wannan tsarin ba. Amma na sani ko mun daren daɗewa, ko ba daɗe ko ba jima, yaƙin zai ƙare. A cikin ƙasashen guda biyu, Amurka ce za ta yi blinking, ita za ta ba da kai bori hau. Dalili ko a nan shine ba zai tsawaita irin kamar yadda mutane suke tsammanin yaƙin da ake da Ukraine da Rasha wanda ya shiga shekara ta 4 a yanzu. Ai ba zai ɗauki wannan dimension ɗin ba. Amerika ba za ta yadda ta ci gaba da asara ba. Kullum asarar dala biliyan 1 ake. Su kuma mutane ne waɗanda duk wani abu da zai zo ya shiga hurumin lalata musu tattalin arzikin ƙasarsu, abin da ba za su yadda ba ne ba. Don haka duk wannan rara gefen da ake, duk wannan sato kasa katsin da ake, duk wani abu na kifaɗi da Amerika take nuna, za a waye gari dole, saboda akwai abin da ake kira internal pressure, akwai matsin lamba a cikin gida. Ordinary Americans ba sa son wannan yaƙin. Zanga-zanga ake a manya-manyan birane na Amurka. To komin daren daɗewa sai an waye gari a ƙasashen guda biyu, a doron hasashe da karanta psychology ɗin ƙasashen nan guda biyu da na yi, ko ba daɗe ko ba jima Amerika ita ce za ta ba da kai bori hau, amma ba mahukuntan Iran ba, yana da wuya.
Amma akwai wasu raɗe-raɗe ko zantuka wanda har yanzu ba su da tushe sosai na bayyana cewa Khamenei fa har yanzu yana raye, kawai dai ya samu injury, wato ciwo ne, ciwo.
Ayatollah Ali Khamenei baya duniya. Ya kamata mutane su gane musulmi ba haka suke ba. Musulmi bai taɓa ɓoye waƙiyar mutuwa a gurin shi ba, kowa yana yake a duniya. Abin da ka riga ka sani. Kuma tun da aka ce raɗe raɗe, kaga raɗe raɗe ba su da abu ne wanda baka da tabbas a kan shi. Kuma ai yau duk wata asara da duk wani abu da yake da alaƙa da kisan gillar wani powerful figure Wani babban hamshaki a gwamnatin Iran ba su taɓa ɓoye ba. Ai Iran ba sa ɓoye information, da kansu suke cewa an yi musu ɓarna. Wanda suke da wannan su ne irin su Isra'ila. Har yanzu maganar Netanyahu ya fito tabbatar da cewa yana duniya, saboda inda su ne ɗin za su fito su gaya duniya. Saboda haka magana cewa Ayatollah Ali Khamenei yana raye ba gaskiya ba ne ba.
To a ƙarshe, ana da wasu na ganin ma wannan yaƙin bai zama lalle ya kawo wannan gaba ba. Gashi yanzu an kawo, an iya cewa an yi kare jini biri jini tsakanin ƙasashen biyu. A mahanga ta bashan bashi da ke bibiya al'amuran diplomasiya, kana ganin cewa wannan yaƙi zai iya ƙara kamar sati ɗaya ko 2 ana gwabza, ko kuma a'a, wannan tsagaita wuta zai iya sama gaba ɗaya a babinsa?
Ba wani abu ba ne da za a iya baka shi precisely a ce maka gobe, a ce maka jibi. Sai dai a harshe irin na kiyasin masana ka iya cewa ba zai ɗauki dogon lokaci.
Ana dab da
Eh, ƙwarai da gaske, saboda abin da ya sa na ce ba zai ɗauki dogon lokaci ba, su ɓangaren Amerika irin asarar da ake tafka, wai ba wai ana nufin kowane ɓangare baya asara ba a yaƙi. Duk yadda kake tunanin sai a wuce haka, da mai rauni da mai ƙarfi in suka ba hamata iska, dole sai an samu, kowane ɓangare sai an samu ɓanna a ciki. Ba za ka ce Iran ba a yi mata ɓanna ba, ba za ka ce Amurka ba ita ce ta yi ɓanna ba, za ka ce Iran ba ce ta yi wa Amurka ɓanna ba, za ka ce Amurka ita ko ba a yi mata ɓanna ba, ko ita ta yi ɓanna ba a yi wa Iran ɓanna ba. Dole kowane ɓangare a cikin tafiya ya tafka asara a cikin yaƙin. Ana asarar dakaru da suke front line a filin daga, ana asarar resources, albarkatu na ƙasa, ana asarar makaman da ake deploying, wanda ake girki a wajen tafiyar da wannan yaƙi. Saboda haka kowane ɓangare akwai matsala. Don haka ita kuma Amurka, abin da ya sa ya fi damun Amurka, kashi 70% na ƙididdigar asara ita tafi, saboda asara biyu take. Na farko, makamanta da ta girke don taimakon Isra'ila tana tafka asara. Dukiyoyinta da suke yankin Gulf waɗanda ake musu dirar mikiya, su ma ana lalata su, suna asara. To idan ka duba ita kuma Iran, wacce dukiyarta ce a duniya wadda Isra'ila da Amurka ɗin suke wa dirar mikiya suke lalata? Saboda haka kashi 75 na cikin ɗarin shine asarar da ita Isra'ila, ita Iran take, saboda makaman da suke kerawa locally made weapons na cikin gida ne. Ita kuma Amerika, makaman da take takama tana amfani da su makamai ne latest, wanda a duk duniya ba za ka san makamai irin wannan ba. Amma idan ka duba ɓannar da ita a Iran take wa Amerika da Isra'ila, ba ƙaramar ɓanna ba ce, kuma duk da makaman da suke amfani da shi locally made na gida ne. Saboda haka a yadda kuma tattalin arzikin ƙasar Amurka ke fuskantar ƙalubale daga manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arzikin ƙasa irin su China, Amerika ba za ta iya affording ta bari a ci gaba da yin asara yau da kullum. Kuma ya zo a daidai gabar da ake gasa mai zazzafar gasa tsakanin China da Amerika na gudun ya da kanan wani, na nuna kwanji na ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, wanda kiyasin masana ya nuna cewa nan ba da daɗewa ba, idan tafiya ta yi tafiya, za ta kai jallin da China ce za ta karɓe kambun mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa daga hannun Amurka. To Amerikan za ta yadda? Kaga wannan shine abin tambaya.
To amma idan an ce yau an rufe wannan yaƙin, da wani idanu ƙasashen Gabas ta Tsakiya na Laraba za su kalli Iran bayan yadda aka ga kamar sun haɗe mata kai?
A to, wani idanu kuwa? Ai Iran ta nuna musu cewa kunnen jaki ba kashi ba ne, duk tsoka ne. Kuma ba wani idanu, saboda su ƙasashen Larabawa na a maganar da nake gaya maka, ya kamata duniya su gane duk da irin asarar da suke tafka su kansu, har yanzu ba su kai kwanjin da za su bijirewa Amurka akan biyayya da suke wa Amurka ba.
Me yasa?
Saboda suna kallon kujerarsu, su kuma duk wani wanda zai zo ya taɓa natijar kujerarsu ba za su yadda ba. Kuma duk abin da ake buƙata su ba da kai bori ya hau don ganin cewa sun tsere da kujerarsu, abin da za su yi ne. Saboda haka ba wani kallo a cikin wannan al'amari.
To muna godiya.
Na gode.
AMC Hausa, hasken al'umma.